Assalamu alaikum yan uwana jama'ar wannan gari. Sanin kanku ne, kamar yadda mai girma dagaci ya muku bayani, ni a matsayina na wanda zan jagorance ku kuma zan taimake ku kuma zan kwashe ku zuwa wannan ƙasa mai tsarki. Ina so in nuna muku cewar yau saura wasu 'yan kwanaki kalilan suka rage a tashi zuwa ƙasa mai tsarki. Ni ne wanda na tsaya na yi nazari zan taimaka muku gwargwadon yanda Allah ya umarce ni ko i taimake ni dan taimake ku. Wannan 'yan kuɗaɗe da ake so a karɓa wajen ku, kar ku yi tunanin cewar kuɗaɗe ne da suka taka kara suka karya. Ba wani kuɗin kirki ne ba. Za a karɓi wannan kuɗi ne da su ne za a biya muku jirgin da zai ɗauke ku zuwa ƙasar Saudiya, ƙasa mai tsarki, da kuma yi muku fasfot, faskwal da biza, sai kuma maganar masauki a Jidda da kuma abincin da za ku ci da kuma kayan kwalan da makulashe lokacin azumi saboda tandar baki. Akwai mai magana?
To yanzu Jatau, kamar yaushe ne kake ganin za a rufe karɓar waɗannan kuɗaɗe?
A magana rufewa ko daina karɓa, kuma ko da magiya ka zo kwanakin suka cika ba za a karɓa ba. Ai gaba ɗaya ma kwanaki ranka ta kaf kwanakin na saura kwana 3. Kwana 3 ya rage. Idan ka bayar kanka, in baka bayar ba kanka, kar a je a tashi ka ji wani alkhairi ko wata garaɓasa da ta samu ɗan uwanka ka dawo kana cizon yatsa. Wannan Allah ne i kawo ni don in taimaka muku. Akwai mai magana?
A to insha Allahu za mu yi ƙoƙarin haɗa don gudun wannan garaɓasa ta wuce, ko ba haka ba jama'a?
To
Haka ne.
Yawwa, sannan bugu da ƙari, duk wanda i fara ba da kuɗi, kar itina wanda ike na ƙarshe, kar i tunanin cewar jirgi za mu sa shi a gidan gaba, iya gidan baya a jirgi.
Eh, da wuri-wuri za mu kawo.
Na gaya muku.
Za mu kawo da wuri-wuri. Lalle da wuri za mu kawo. Tabbas da wuri za mu kawo.
Mai gari, an ya Alhaji.
Na'am.
Duk abubuwa dai waɗanda ya kamata.
Eh.
Na san mutanenmu suna nan suna iya ƙoƙarin.
Haka ne.
Kuma shi marke na ta wurin marke. Wallahi marke sai ya koka cikin wagala lura duk bai shigo ba.
Dama in mai gari ya ce abu, haka shi ka yi ma abu kamar kwasan karan mahaukaciya. Don haka a ƙyale shi. A ƙyale shi.
Ai ba marke ba gawo ma da na sani ce ta kashe shi.
Eh, ƙwarai haka.
Ba marke ba gawo.
Ka gani.
Na gaya muku.
Jama'a kun dai ji abin da ake ciki. Domin an ce in kunne ya jiya, to gangar jiki ta tsira. Mu ba abin da za mu ce ma, sai dai mu ce Allah shi saka ma da alheri. Ina liman? To, a ruhe fili da
Kuma ina da tabbacin wannan layi a nan jirgin nan zai sauka. Kaga wannan layi? Tun da ka kwar gidan Sahura mai dan wake, abin da yake ƙofar gidan Alhaji Liti, ina tunanin a nan jirgin nan zai sauka. Kowa i murgino jakarsa izo a nan jirgin nan zai tashi. A rufe mana taro da A shafa addu'a.
Alhamdulillah. Jama'a shafa addu'a. Alhamdulillah.
An zo na ganka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Sannu hajiya.
Yawwa.
Kun zo ko? Na gajiya.
Ya gode.
Lafiya kalau.
Ya jama'a.
Alhamdulillah.
Kwana biyu.
Lafiya kalau.
Ya sabgogi.
Wallahi sabgogin ne masu kana nan zo in same ku. Na san
Tun ranar da ya ga baka zo ba.
Wallahi abubuwa ne ga maka saboda tafiyar nan wata tafiya ce a gaban mu ba yi maka ba ne ba hankalin mu
Allah ya taimaka.
Ya aiki fa?
Alhamdulillah.
Madalla.
Lafiya.
Lafiya kalau wallahi.
Abai badan ne.
Yauwa, daman abin da ya kawo mu akan maganar shagon nan da aka yi da kai. To shi yasa muka ce bari mu zo da deposit. Idan muka zo muna son mu ga takardu, ko ba gaskiya ba? Dan mu ba ma son abin da za mu zo mu shiga matsala.
To za a baku ka yi kasa kasa. Ai ba yadda za a baku shaguna ba takardu. Takardun ne za ka yi photocopy, idan aka kawo photocopy sai a kawo.
Ko me ya haɗa mu da wani photocopy?
Ya hajiya.
To hajiya, ba ya ce shagon wata mata ba ne?
Da Allah
Ba ya ce ta matarsa ba ne? Ai wannan ta zo ai magana a gaban ta. Wannan ai magana a gaban ta ai.
Ya hankali da Da Allah kai.
A'a, mu gaskiya ba. Hajiya, gaskiya.
Da Allah
Ganin shagon da muka zo.
Ka gani sun tashe ki daga bacci ko?
Kawai shagon da aka hajiya
Kawai sun tashe ki ko?
Hajiya, ina wuni?
Ka gani abin da nake so.
Haka kawai ka tashi hajiya daga bacci.
Yalla, wani shagon ake bayani akai?
Wannan shagon na gida bakin titi ya zo ya mana bayanin cewa sayarwa da ga kuma hajiya ta zo za su.
Wani shagon?
Shagon.
An fasa, shago na ne, ba abin da zan siya. Babu abin da zan siya. Kuma ma ku ya karɓi kuɗin ku, ku san da ku.
A yau ina ko za mu ba da kuɗi?
To ni shago na ne. Siyarwa zan yi. Saboda haka
Kai, kaka cije shi ba. Kaga, ba ni kuɗi na.
Karɓi shago, karɓi kuɗin ku.
Kawai.
Dan Allah ka saka min yaro.
Ai tun da aka zo da wannan abu na san ba za a yi ba.
Wannan ai zalunci
To akan me ka sake shi ba?
Amma da ba yi ma polio ba wannan.
Wallahi Allah dai bai dora mana tsautsayi ba.
Ba abun ba.
Allah dai bai dora mana tsautsayi ba. Ai kuɗin ku suna hannu.
Wallahi tun da aka zo da wannan abu na san ba za a yi bikin nan ba.
Ah, me haka? Ya, ku saka shi.
Thank you.
Eh, ina cewa za a buga biza.
Yayi.
Buk. Sai a fidda kuɗi.
Biza ta zama buzu kenan.
Eh. Wallahi.
Ai wato uwar gida sarautar mata, ko kuma miki kirari balarabiyar ƙarya. Da muka shigo garin nan, tun da na kalli ƙauyen nan gani nake fa sai dace mu fita da fan 75. So nake fa abin da muka wawura daga yau zuwa magariba isha'i, tashin farko asubar gobe zakara ba mu sa'a sai Shagamu.
Ba inda za mu.
To.
Akwai wasu gidaje da na gani ta bayan gari. Sai mun fara zuwa nan. Na kwaso na nan tukunna.
Eh.
Nan da sati 2 albashi sai mu tafi.
Wato fa na ga fake gaba ɗaya ma fakin fitsari fa kanki tsaye kike wannan abu.
Sosai kuwa.
Duniya ta lalace, sai ka koya wa mutum wato wani lokaci feleke da iskanci sai ifi ka kwarewa da abu.
Dama haka rayuwan yake ai.
Ke gaba ɗaya ma ba ta jin tsoro, kanki gaba gaɗi.
Yi, tsoron me zan ji? Ina da kai.
Kanki tsaye kin sake kin bararraje sai ka ce wacce aka ɗauko ungozo ma.
Unguwar zoman ka ɗauko na ai.
Ba ka zan tsiyar 'yan sanda ba. Wato tun da abin haka ne, abin da muka wawura muka sake tarawa sai mu har haɗa nan da jibi sai mu ware. Zakara ba mu sa'a. Amma kuɗi fa sai an je can za a raba.
A nan za a raba.
Ƙarya kike.
Kazzaba.
Ana kazzaba fi yawmin kazzaba.
Kazzaba.
Ke ce kazzaba. Har ki ce wani wannan.
Kazzaba.
Ana fi kazzaba fi yawmin wannan.
Kazzaba.
Larabcin nan naki fa guda ɗaya tun da muka zo fa ana kazzaban nan fa shi kike biki canza ba.
Ana da gaga.
Ke ce da jaja.
Kalas. Hintaha.
Shikenan.
0-0 ana da gaga. Wannan ɗin ƙarya ba laraba ƙarya. Ƙarya kake.
Ke ce biki gane ba. Ragowar wannan ragowar farin zanin gadon nan ne fa na yaga. Na wannan.
Wannan fa rabawa za
Wallahi biki ba. Kai na gafara da Allah.
Nan ta gona.
Noma na fi karɓo maka kuɗaɗen jama'a, na ba ku kuma ban ga ka kai ba.
A kuɗaɗen duk da ki san kin bani na haɗa gaba ɗaya. Na ba Shek Jatau kuma yayi birni da su.
A'a wallahi ba gaskiya ba ne ba. Tun daga wasu kuɗin nan na ga ka rage ba ka kai su ba.
To tsaya tsaya, yanzu na fahimce ki. A kuɗaɗen da kin ka san kin bani gaba ɗaya na haɗa na ba Jatau ya tafi ya kai ma ya je can birni a yau biza don mutane su ɗaɗɗaka sai ƙasa mai tsarki.
To su wa'anda ka rage.
Kai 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 kai, to yanzu tsaya na fahimce ki. Yanzu dai abin da za a yi, gidajen nan da ki san kin bi guda guda, ki ƙara bin gidajen nan guda guda, ki tafi ki ce Sheikh Jatau ya ci kuɗin nan ba su isa ba. Mai akuyoyi masu tunkiyoyi a saida su ƙara bakka ki kuɗi ki kawo, kin ga wannan ba sai mun ba da su ba. Yawwa.
Kana nan inda yanzu kai ka ban izini.
A'a na baki izini, hitata ki ɗauko hijabin kike bi gida gida. Ki tahi na baki izini.
Shikenan.
Yawwa. Yawwa gashi hake da na. To na tahi.
To Allah ya kiyaye.
Amin sai na dawo.
Bakin ciki wallahi ba ki iya min bakin ciki, ni ba ki iya min bakin ciki, bari in faɗa miki. Kuma tahiya Saudiya wanda a can ɗaya ya riga mu tahiya. Kuma banda abinki ke shehin malami fa. Shehin malami guda shi tau.
Mai gida. Mai gida.
Ni dai na faɗa ma, wallahi duk tsuntsun da ya kira ruwa, shi ruwa yakan doka.
Rakiya.
Kullum sai ka kama kiran Makka, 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 abin da baka ma da tabbacin shi.
Ke, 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 don Allah saurara ni. Ke, abin ga fa taimako na za shi ma. Cewa fa an kai ka ba da rabin kuɗi. In an ka tai indararon alheri, ka yi roƙo indararon alheri, ka roƙa ga indararo. Kaya sun ka taho an ka dawo sai ka cika rabi. Shin wai ma kin san wani abu? Wallahi da kin ji yanda malamin ne ya ka ta zuba larabci. Ya ka ta larabci, ya ka ta. Kenu sai da ya cika mu da larabci.
Ku kuma kun tsura mai ido kamar TV.
To.
Ni dai ina gaya maka, wa iyaka, mai gida baka tabbatar ba. Mai gida baka tabbatar ba, amma.
Ke, ni wa na riga na ɗaura niyya. Kuma yanda ya nuna mahimmanci na cikin jama'a, ya ce yaron malam ka tahi. Ka ci gaba da amso kuɗaɗen jama'a.
Assalamu alaikum. Gafaran ku dai. Assalamu alaikum. Gafaran ku dai. Saro na ciki?
Ina ciki. Barkan ki da zuwa.
Yawwa, yawwa.
A'a, kai, bari in ɗauko miki tabarma, dama tana kusa. Bari in janye, yanzu na gama aiki. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa. Kai, na ji daɗin ganin ki. Kai Laraba, wallahi na ji daɗin ganin ki. Ya batun abubuwan, ina nan ne ina ta shiri, ina ta haɗa ina wa ina wa, ni dai ke ɗaya naka jira in dai ji.
Ki albishirinki.
Goro.
Ina gaya miki yau saura kwana 23, ko in ce miki sati 3, sai ƙasa mai tsarki.
Kai, wagga ni lu cikin sararin samaniya zuwa ƙasa, kai ba ƙaramin daɗi. Allah shi nuna muna, Allah shi nuna muna wagga rana.
To, amin,
ranar makiya za su yi kuka.
Amin, amin.
Wai, to ina Malam Jatau? Alhaji Jatau ko na kira shi ma da yanzu.
Yana birni. Yana birni ana ta, ai yana can ana can ana buga mana biza.
Wato biza gare tana nan tafi.
Tana ko nan zuwa.
Kai, Allah shi nuna mana wata rana.
To amin, amin.
In je in saro kaya. In saro kaya in zo in ta sayan ma mutane. Na zama hajiyar Saudiya. Kai, ni kin san ban son zama. Ban son sa ido. Ban son minahici. Kai, makiya za su yi kuka. Ai ni na ga nawa in ba ƙasa.
Ke dai sha kuruminki.
Kai, na ga Ina dawowa an gaya miki Hajiya Laraba in ni dannas.
kamar an yi an gama.
Ke ni wa har da mota ga ta hawa ila Hajiya Laraba sai na shiga layin masu tuƙa ta.
Komi ma za ki iya yi. Ke dai a je a je lafiya a dawo lafiya.
Allah shi kai mu. Ba an ce Saudiya nan kuɗi aka samu.
Yanzu ba haka nan ba. Yanzu akwai wasu 'yan kuɗaɗe a wajen ki ne wa'inda za ki badawa domin kin san an je an bugo bizan nan niya. Idan ya zo ya kawo ta, lallai ne sai an samu 'yan su kuɗaɗe da za a bashi.
Shi Alhaji Jatau.
Shi ya fa.
To, yanzu kin san duk abin an haɗa 'yan abubuwa ne na yau da kullum mun haɗa mun sayan mun bayar. Sai wasu 'yan tumaki nawa da na kai kasuwa. To ina tunanin in an sayar da su zuwa jibi, da an taya ban bari ba. In an sayar da su zuwa jibi zan haɗo in kawo miki. Shin ni da naka son mu kama hanya mu ta tafiya.
To ki yi ƙoƙari dai in an sai suwa, ki ba da kuɗin nan a haɗa da yara a bashi.
Ba damuwa.
Kin gane?
Insha Allah.
Hajiya Saro.
Kai, Hajji ba Hajji akwai daɗi. Allah ya kai mu Saudiya ga.
Aye, aye.
Ga haure na ƙarya in cire shi.
A ina yaron malam?
Gani.
Dama abin da ya kawo ni gidanka.
Na.
Na zo in sanar da kai cewa matata da ni, ɗan sauran abubuwan da mun ka haɗa na jama'a na maganan Makka ga.
Yawwa.
Shine mun ka haɗo, na ce zan zo in gaya ma sai mu san yadda za a aika ma shi Jatau da su.
Shehin malami.
Shehin malami.
Allah dai shi ƙara lahiya.
Amin.
To ina kake? To lalle ni ma kaga dabbobi ga su.
Na'am.
Duk kowa dai ya gama kawowa.
Na'am.
Kuma har da na Rakiya ga sunan. Mata ta Rakiya. Har da su ga sunan ne. Duk zan haɗa gaba ɗai. A tura mu shehin malami su.
Alhamdulillah.
Dan sai mun tai gaban indararo.
Alhamdulillah.
Indararon ne ya dararike mu.
Wannan.
Kai.
Wallahi.
Ai ina gaya ma.
Na'am.
Mai gida.
Kai?
Na ji kana maganar tumaki na. Ina za su?
Makka.
Ban tahi ba wallahi, tumaki na ba su zuwa. Sun kai magana da su ne sun kace suna muradin zuwa Makka.
A to mi wai?
Billahi lazi yadda Rakiya bata sa kafa ta tahi ba ban da tumaki na.
Ka kiyaye mai gida. Bari mu yi mutuncin aure tsakanina da kai.
Yawwa yaro malam.
Babu komi.
Ta to shi.
Ya hankuri, jira ni.
To ba damuwa.
Jira ni dai.
Ka dai tabbata an haɗa komi mu je a kai su.
Ai ina gaya ma wanda ya tai ɗaya riga mu.
To shi ke.
Ai sai mun tai gaban indararo.
Aha yaro malam.
Sai mun gaban indararo. Ke wallahi ba tsoron ki nake ba. Kuma ba gudun jidali nake da ke ba ko hitina. Wallahi nan da kin ka ganna dan sababi nake.
To ni tsoron ka ne kai.
Wa'an ga dabbobi sai sun tai gaban indararo. Sai an tura mu
Da Allah da Annabi inda wannan tumaki na ba inda za su tai.
Da ba dan kin taimaka ban san halin da zan shiga ba.
Ai daman na gaya miki. Daman na gaya miki ba ta yadda za a mutum ya zo daga sama ya ce wai sai ka yi zubin dashin gata sannan ka tafi. Shi fa Allah ko ina yana nan, duk inda sai da kika roƙe shi yana nan yana jinki. Amma a ce sai an yi a dashin gata a je wai indararo, ai shi zuwa maka kiran Allah ne.
Haka ne.
Abin da nake gaya miki kenan.
Kai, gaskiya ba dan ke ban san halin da ya ɗauke ni ma ya jefa da ni a cikin kwata tsindim, na rasa ma ya zan yi. Allah ya taimake ni ka zo ka
Wai ke soyayya ko?
Soyayya, ke ba kin san so ya rufe min ido, kuma ga ina ta jin labari ko ta ina zuwa ake ta cikin ga hanyar tafiyar Saudiya na gashi nan da yawa.
Hanya fa da yawa, bari ga miki, ana biya ta hanyar gwamnati ko ta travel agency. Shine kike da tabbas. Amma an banda haka a ce wai za a kawo jirgi a ƙauye, ni abun ma na rasa yanda zan yi, dariya zan yi ne, fushi zan yi ma, abun ma ya ban mamaki. Wai jirgi ya duro a ƙauye, wai za ku tafi. Kai.
Dukiyoyi na sun da hannuna yanzu, komai na ya za a yi ne sana'a.
Albishirinki, ai akwai wata Hajiya Maryam tana zuwa Dubai tana saro kaya, zan haɗa ki da ita, kuma kuɗin ki a hannu ba ma bashi ba.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika la. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu. Ai daga jan haka nisan ran kai daɗe ne.
Yawwa, ya gida, kwana Alhamdulillah.
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
An tashi lafiya?
Eh, to ka iso kenan.
Na iso, dama mai ɗaki na ta gaya min cewa kin ce kina son ganna saboda akwai wasu 'yan shawarwari da za a yi.
Eh, masha Allah, ƙaramar tsowa nan ne dama na ce ta turo ka.
Na'am, na'am.
Saboda wai mu dan shishirya dai kamin a.
Na'am.
Malam Nomau.
Na'am.
Abin da ya sani kira ka.
Na'am.
Na ji ga rediyo jiya ana sanarwa. Ka san ni ko da yaushe rediyo na gehen kunni.
Dole, dole.
Na ji ga rediyo ana sanar cewa wai ba a zuwa da goro, ba a zuwa da ƙwaya, ba a zuwa da duk wasu abubuwa da su ka saba ma can mu nan Najeriya muna amfani da su ƙasashen mu na Hausa. To yanzu kana ganin so na kai in haɗa kayan nan ne mu ta tafiya da su, ni ka san ne ma zan je da na yi dawafin nan guda kasuwa in dai shiga in kakkai kaya.
Dama na san ki ƴar kasuwa ce.
Ai wallahi sai dai su ji na ta in na dawo in haɗa in.
To akwai magana. Kuma kamar da kice za mu yi shawara, to shawara guda ce.
Na'am.
Abin da naka so da ke, ki yi ƙoƙari ki samu wani abu mai ƙwari.
Na'am.
Wanda za a samu a rufe musu baki kuma a dan ba su wani abu. Kawai sai ki shiga jirgin. Ke ba su ma sani.
Kana a shiga jirgi dama nan aka bincike.
A ina aka binciken kwakwaf, binciken kwakwaf aka yi.
Wato da jirgi ya sauka can garin Makka shi kenan.
Shi kenan.
Ka sha.
Ka sha. Duk abin da ka je da shi ka sha. Dan yajin ga da kace, dan goron ga, da dan shaƙen ga. Su matan suna.
Ah, ashe ko wa ya ga mero a Saudiya. Ai da ma akwai kuɗin adashin da an ka kawo mini.
Yawwa.
To ba su da haɗuwa ba.
To tsaya ki ji. Kin ko gidan ga, ke ko jingina kina ba da shi. Kuma ki saye ki.
Ai da ma buri na ni da na tai na dawo ban zama gida.
Yawwa.
Ni da na tai na dawo gida na kaza.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sai ba damuwa, yanzu kuɗin nan na adashi shi zan samu in Bintu ta kawo man nata in hahaɗa.
Na'am.
In ba alashi in na dawo na biya su.
Yayi.
Lokacin ma da zan cire in biya su mina.
Yayi. Sannan kin iya tarbiyya ne ko?
Tarbiya kuma? Ni tarbiyan nan dai ni dai da ma zanzanan na kai maga jirgi ya tashi ya.
To tsaya ki je da aka yi. Labbaik Allahumma labbaik.
La sharika laka labbaik.
A'a, tsaya, tsaya, tsaya. Akwai dan gyara. In an ka ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika la. A kin zama hajja ai.
Ai to abun ga sai an zo an ta saurare ni.
A lalle zan tsaya in ta koya miki.
Wani irin bacci? Har kina da bakin cewa kice min kina bacci?
Ƙwarai mana.
Me ai? Zama ina?
Baki samu gurin zama ba.
A'a, yaya na ya dawo.
Wani yayin ki ya da ina?
Sai mun yi sallama.
Sallaman me? Ai sallama gashi na za mu yi da ke, in baki 500 kuɗin mota, 500 kuɗin shan ruwa a hanya. Shine tsakanina da ku.
Oh, me ya zafi?
Damfara ne ya kawo kuma Allah ya rufa, Allah ya rufa.
Damfara?
Wallahi.
Mu da muka ba da kuɗin mu a ƙauye, damfara mu aka yi?
To ina ruwa na da kuɗin ku?
A'a, sai ku ne
Can da kuɗin ku, wallahi tallahi ba ku isa ku cuce ni ba wallahi. Ni na fi ƙarfin da ke da yayin naki, wallahi na fi ƙarfin.
To in muka je Makka muka dawo ki hana.
Makka?
Ko kuma ki hana jirgi ƙofar gida ya ɗauke mu.
Haka ake zuwa Makka? Jirgi ƙofar gidanku?
Wallahi da gaske.
To sannu. Wuce ki
Makka dai sai mun je har yayin ma sai ya je.
Ki wuce. So ki kama hanyar naki. Ku je ki
Kuma sai na jira shi ya dami sallama.
Gidan shi ne? Da ₦5 ɗin shi a gidan nan?
Ban sani ba.
Kar ki yadda, kar ki yadda idan rai na ɓaci kaca kaca zan miki, ki fita ko kuma in kira yaran da su fitar mun da ke.
Aula.
Yawwa. Yawwa.
Ya zama malam.
Iye.
Noma.
Magani ba ka son biɗa.
Kwana biyu ina biɗar ku. Matata, matata. Ta kunna rediyo. Tana ji. Ta kunna rediyo. Ta aji. Ta ji jirgi mai zuwa Makka ya gama tashi. Kwaran kwatsa dubu ne da ku akwai bala'i. Sai an bani kuɗi.
Kai, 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 kwantar da hankalinka.
Hankali na. A kwance yake, hankali na kwance yake.
Makka, Makka.
Makka.
Za ka tafi.
Me zan tafi?
Eh, Jatau, Jatau.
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 Ya tafi birni ya bugo. Biza, biza. Biza ta taya. Kai, mai bayan da Allah.
Kai, mu da ma biɗarka muka yi.
Kwana biyu.
Yanzu biza Jatau ya tafi. Biza. Biza. Da an bugo za mu kawo.
Ni?
Eh.
To.
Ka tahi.
Yaushe za ni?
Ana kawo biza za ka tahiya. Yanzu. Kuɗi, kuɗi, Ka ƙaro.
kuɗi, ka ƙaro, ka ƙaro. 150,000, 150.
Ba da hankali. Miliyan 10.
Kai, kai, ba miliyan 10 ba.
Ba 10 ba.
Bari in mai karatun Laraba.
To.
Karatun kurman Laraba.
Yawwa. Dubu.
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 Ɗari.
Ɗari.
Da hamsin.
Na gane.
Yawwa.
Na gane.
To, Ka ƙaro.
na gane.
Ka ƙaro.
Ne.
Ka ƙaro.
Ne yanzu in ba da kuɗi. Ban taimaka ba in ƙara kuɗi.
Kai, ta yaya za ka yi?
Ban taimaka ba.
In baka bayar ba, shikenan.
Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda laka wal mulk la sharika lak.
wan ni'mata
Na gode. Bari a kawo kuɗi.
Yawwa.
Eh, yanzu, a bani yanzu, yanzu. Kuɗi ya al'aura ne.
To. Wallahi ka ansi kuɗi.
A'a, ka dai amsa. Wallahi, a'a, ka amsa.
Ka amsa mana.
In kai dai ka amsa.
To wa a shugaba? Wa a shugaba?
To amsa. Ba shugaba hawa yake kamar farashi shina hawa shina sauka.
To haka ce yanzu?
Eh, a haka ne.
To yayi.
Ai kawai sai dai kurin ke dai karki ce komai. Nan ma a cikin gidan ne. Wancan ɓangaren farko daban, nan ma da muka shiga daban. Kin ga gida sashi sashi gashi. Gida gida dara dara gashi nan. Kuma yaya kika ga gida? Karki tada hankali.
Ni wannan gida yayi kaɗan gaskiya.
Eh, to ai ni kaina dama na san yayi kaɗan. Wannan fa su mun taɓa ne fa. Maneji ne fa za yi. Akwai wani bungalow nan da na sa gaba da gari. Wani faucece shacecen shareren bungalow na sa yi. Sai a tsillima irin wannan guda tara ciki. Kar ki tada hankalinki.
Wannan gida yayi kaɗan.
Wancan da na sa.
Domin mutanen da muka je ƙauye ƙauye muka karɓo kuɗinsu.
Eh.
Idan suka yiwo nan za su saurin gane inda muke, kuma ba ƙaramin laftuwa za mu yi ba.
A'a, da wahala. Ai shege na ƙauye fa sai tsoron ɗan sanda fa. Kar fa ki tunanin cewa dabarun da muka yi da hikimomin da muka yi muka karɓi kuɗaɗen hannun jama'a. To kuma dole na tsaya ne dabaru da hikimar da zan kare mana lafiyarmu. Ai babu wani mahaluki mai numfashi da ya isa i shiga i fita i gano gurin da muke. Mun canza gari.
Sannan bugu da ƙari kuma mun canza unguwannin da aka san za mu iya zama. Duk gurin da ba a zace mu ba nan za mu je.
Ina kwana? Ina gajiya? Ya gida?
An zo lafiya?
Ya gari ya yara?
Lafiya kalau wallahi.
To albishirin da na yi miki yau dai Allah ya cika mun buri. Wannan ita ce Malama Hajiya Maryam da na kawo miki. Kin san komai sai Allah ya yi, su ba zama suke a nan ba, daga Dubai yau ana India, gobe ana Cairo. Wallahi sai yanzu ne Allah ya kawo lokaci kuma nace to bari in kawo miki ita wanda za ku kulla kasuwanci da ita. Kuma tana da amana wallahi Hajiya, tana da amana. Za ki ji daɗin kasuwanci da ita.
To ai ke ni kusan in ce gidan nan ba bakona bane. Na taba zuwa gidan na Hajiya, na ga alama kamar baki gane ni ba. Mun taba zuwa nan ne da wani yaro na akan maganar sayan shago, kuma Allah dai bai yi an saya ba.
Ai wa zancen shago na Hajiya dan fara ne fa. An damfare shi. Wai wani ne wai shi wai Alhaji Jatau ko me sunan shi? Wai zai kai mu Saudiya. Yasa na siye da komi na. Ashe ƙarya ne, damfara ne. Wai jirgin ma a ƙauyen ma a kofan gidansu jirgin zai sauka. Sai dai mu shiga jirgi sai dai mu ga mu a Saudiya.
Jirgin leda ko na roba?
Ai dole ki tambaya na leda ko na roba Hajiya, ke ma ki aje min wannan abu. Gashi nan dai.
Allah ya sauke.
Ikon Allah. Yanzu to abin da nake so ki maganar shago. Kina son shagon nan da zaki siya?
Gaskiya ina da buƙatar shaguna. Idan shago ya kai 10 ma ina da buƙatar sa. Dan ina da abubuwan da zan zuba a cikin sa. Kuma dama shi wannan yaron da kika ga mun zo da shi, to shi nake son buɗe wannan shagon. Duk wata harka da kika gani idan kina da buƙatar ta, ni bana sati ɗaya a garin nan. Saboda in kina son ki bizina na harkar ma mota irin wanda ake kira tourist ɗin nan, to duk ina shigowa da shi.
A shirye nake, shi yasa nace in zaki shi shagon nan zan siyar miki, in ya so kuɗin ma sai in bar sai ke ma kin gane Hajiya, a sa ni a wannan harka.
To amma sai ki tattaɓa mijinki tukunna. Idan ya baki izini sai mu tafi ba matsala.
Ka Ina zuwa da.
Yi haƙuri.
Ina zuwa da. Ina zuwa.
Ka yi haƙuri.
Ina zuwa. Wallahi wallahi billahi azim ka isa ba. In ɗauki dukiya ta in baka dan ka ga baka kan idona, ka karyan min da ita, ka salwantar min da ita. Na ɗauka cewa in na je in na kashe abin da nake da shi na dawo ina da wani abu a hannunka kuma zo ka kashe. Yanda ka kashe min kuɗin nan wallahi sai na kashe ka maka wannan.
Ka yi haƙuri Alhaji.
Eh.
Ka yi haƙuri Alhaji.
Akan me? Hauka ake yi da za ka ɗauki abina dukiyata in baka, ba sai ka buga min waya ba ka ce za ka sana a dashin kata, sannan sai in da kuma ka ce mun a dashin kata. Na rantse da girman Allah in baka bani kuɗin nan bunawa ba, sawa zan a dangale min kai in zo ta baya in yi wuf in yi fis, ko kuma billahi azimu in tattaro maka yan daba su yi maka mugun duka.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Su kare ka wallahi tallahi a garin nan, billahi la ilaha illa hu, ba mai gari ba, in kai ne George Bush wallahi sai ka ban gonaki na.
Ka yi haƙuri dan Allah.
Shikenan, shikenan, shikenan. Wallahi za ka yi dan wulakanci ɗauki dukiya ta in baka dan bana nan, shikenan kuma sai ka koma ka ce wani wai a da hingata ya ci ubansa a da hingata, ba sai ka ban nan da kai na ba.
Ka yi haƙuri.
Na ga maka wallahi wallahi Allah sai ta maka inda ba.
Yawwa.
Da gidanka nake.
Magani ba ka son ba da.
Da gidanka nake.
Kai tsaya, tsaya. Yaron malam hake ko wane ne ma?
An haka nake.
Abin da naka so da kai. Mu tsaya mu samu mu kama mahita. Saboda kare ga an nemi Jatau ruwa a jallo ba a gan shi ba. Kuma jama'an mu sun ka sani.
Wallahi.
To yanzu mi a mahita?
Wallahi ni ma abin ga ya fara tasan min da hankali. Saboda ko kwance nake ina kwana sai in yi mahalkin duwatsu sun kwaɗo min.
Akwai matsala.
To kuma shi Jatau tun da an ka haɗa mai kuɗaɗen jama'a har yanzu ba a koma gani ba. To abin da za a yi kai ni ma ba duk kuɗin kowa ka damu na ba wallahi, irin kuɗin mahaukacin ga kurma wallahi ina iya kwalhe ma kayan ciki da yuka babu ruwa ne, mahaukaci na yuka shi ka iya sa shi kwalhe ma kayan ciki.
Amma ai da sauƙi kuɗin na ai na kurma na tuno ma ai kai ka anshe su, alhamdulillah.
Mun ka dai ansa.
Ka dai ansa.
To na farin na ansa wa anshi na biyu.
Ni to amma ai na farko din sun yawa, dan na farko 500,000 ne, na biyu 150,000 suna ansa.
Kaji kaji, to kai nan magana yawan kuɗi akai, magana kuɗi akai.
Kai tsaya, ba duk wannan ba. Menene mahita?
To mahita guda ta.
Ni dai zan ta in shawara da mai ɗaki na, matata.
Ni dai mahita guda ce nika ba kanmu shawara, ya kamata wallahi mu tattara mu bar garin ga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Tahir.
Kai, kai malam. Ɗakin sunnan ma'aikin zaka shiga ɗakin auren?
Ba ciki.
Wa?
Ba ciki.
Ban gane ba.
Ina yake? Ina mai gidan naki yake? Hito.
Nan sun kai.
Ban ga kowa ba.
Nan sun kai.
Ni ban ga kowa ba. Ni ban ga kowa ba. Yau a ce yau ana can ana ɗawafi, mu ko muna gari. Ai cin amana yayi yawa. Ki buɗe ki bani wuri yadda ya fasa min zuciya ni ma in buɗe mashi kai.
Ran da kin ka shigo cikin gidan ga kun kai abun ku, kin ga inda kun kai nan.
To yanzu cikin ɗakin naki zan shiga.
Hannunku mai sanda ba yadda ban maku ba, ina tsaye gaban shi nan wurin. To yanzu sai ta kwaɓe kuma ki zo bi shi da ki zo min da wanga abun har gaba na ya faɗi. Ba mai shigan man cikin ɗaki.
Zai
Ku haɗu mahaɗa inda kun ka haɗu kun ya canye maku kuɗi banda nan. Hito minahi. Hito! Hito! Hito ni ce in ban ina kwala musu kira su dawo.
Ashe dai Rakiya kina ƙanna.
Wace ƙauna? Wace ƙauna?
To Rakiya.
Wace ƙauna? Ni gudun ne ya halaka ni.
To Rakiya. Rakiya. Wallahi duk abubuwan da an kai, duk batutuwan da an ka tanna gaban ki an ka tattanna su.
Wa ni? Ni da nake gaya ma gaskiya, wai har da tumaki na za a ɗauka a tahi da su Saudiya. To ga su can. Ga su can.
Shin abubuwan ga shehin malami ni ba su? Ni ba ni ba. Shehin malami Jatau.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.